Nan ake ba su training. Yanzu Ghana ita ce base arrière na duka sauran 'yan ta'addan wanda kuka sani, Fulani da sauransu, a Ghana ake ba su training. Wannan ina gaya muku sursur gare ni, saboda muna da mutane waɗanda suke a bisa kan gurin, su suke kawo mini labarai. Aiki ne muke tukuru, ba kwana ba muke yi. Ai aka ce abin da aka saka ya yi wahala fa, abin da ka sa kanka ya yi wahala da abin da aka saka, ko ba haka ba? Wannan mu ne muka sa kanmu fi sabilillahi. Kuma wallahi Allah ina kwana ina tashi ne da waɗannan ƙasashe namu, in ga sun kwanta lahiya sun tashi lahiya. Kishin ƙasa ta ta Nijar shi yasa cikin wannan gwagwarmaya. Tun da aka yi kudeta kin Nijar ba mu kwanta ba, ba mu zamana ba da ƙawahuwan mu. Kuma ku shaida ne, duk wani ɗan Nijar shaida ne, duk 'yan Nijar waɗanda suke tun da aka yi kudeta suke bibiyar yanar gizo, wannan muryar ba baƙuwa bace a gare ku. Tun da aka yi kudeta kin wannan ba mu kwanta ba, muna iya gwargwadon mu ga wannan ƙasashe sun ci gaba, sun huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. To shi yasa kuma muke da réseau réseau, mutane daga ko ina suna ba mu labari na gaske, waɗanda waɗansu ko 'yan kusan gwamnatin ko 'yan mine, duk abin da ya kama, waɗanda suke ko daga cikin manya dai masu faɗa a ji na cikin ƙasashen wannan, ko ina muna da mutane, ina da mutane waɗanda muna samun labarai ko bisa kan hanya ta jarida na kirki masu faɗin gaskiya, ko bisa kan mutane waɗanda suke su ganau ne ba jiyau ba ne. Haka ne, duk abin da nake gaya muku sai na kwankwasa, na kwankwasa, na tantance, na tantance nake faɗi. Babu labarin kamzon kurege a nan. To don haka Ghana yanzu ita ce base arrière. Kuma yanzu Ghana, Amurka yanzu ta je ta fara tracking kin 'yan Ghana waɗanda suke hawa TikTok ko YouTube suna nema su ce ka a kawo musu rundunoni na abin ne base American da sauransu. Yanzu Amurka duk da ba su yi base ba physique a can Ghana, amma akwai mutanensu da saura. Eh, ina gaya muku suna can guraren nan. Daga nan da su da 'yan Faranshi duka suke training kin 'yan ta'adda wanda za su kai ma Burkina Faso hari da wajen su Mali da sauransu, musamman Burkina Faso, parce que Burkina Faso tana da boda da ita da Ghana ta wajen 600 kilometer, kamar tana da wajen sisan ko sisan abin ne wajen kusan plus de 600 kilometer ne. Kenan suna da frontier babba tsakanin Ghana da ita da Burkina. To daga nan ne duk wannan attack da ake na Burkina yanzu daga Ghana ne, daga Ghana suke shigowa. Togo da suka ƙi badawa hanya, sai aka fara kai ma shi Faure Gnassingbé hari dan a ce mai kabari a riƙa hucewa, kai ma yanzu za mu kama 'yan ta'adda. Kenan an kai mishi 'yan ta'adda. 'Yan Ghana yanzu an ce akwai ta'adda, su kuma dan a ce akwai 'yan ta'adda saboda su sojojin Amurka su samu gurin zama. Shi yasa yanzu ake ce ana attack a Ghana. Babu wani attack da ake, wasan kwaikwayo ne. To yanzu Ghana base arrière ce, amma Nana Akufo Addo allié kin Amurka ne. Ina gaya muku, yanzu Antony Blinken da kanshi ne ya ce iya jinjina ma Ghana saboda ita ƙasa ce ta demokradiyya, saboda su hayan suna insisting ne, suna insister sur la démocratie. C'est pour vous dire qu'ils vont pas nous laisser, parce que eux, c'est-à-dire ils peuvent pas marcher avec nous tant qu'on n'est pas revenu donc au processus de, je ne sais pas, démocratique, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Eh, mu kuma a yanzu mun yi nisa ne a wannan tahiya, yanzu ba wanda zai kama cikas. Kenan dole sai mun tashi mu yi da kanmu, ba bari ba. Kan ku ga suna muku dariya. Ina gai kullum, ina jan kunni, ina jan kunni, ina shawara. Akwai ababe da ba mu hodi, na ce muku akwai ababen da ba mu fashin baki, amma wallahi duk abin da ku ga ya hudo ni, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi Allah, mutanen nan suna nan, ils sont en train de vraiment de vous encercler et ils sont en train de s'organiser en douce, suna nan suna yin abubuwa a ƙasa. To Allah kiyaye. Kamar yadda nace, in nace duka zan a yi fashin baki da saura waɗansu ababe ba zan iya warware su ba, a dunkule zan je, amma su 'yan gwamnatocin nan suna sanin abin da nake faɗi. Magana ce waɗansu codé ake yi, saboda kun sani akwai waɗansu terms in ana faɗi a nan, ko shi Kabiru wannan sai ai bloquer kin wannan channel kin nashi. To shi yasa kuma daɗin abin da yake fashin bakin a Hausa nake yin shi, waɗansu kalamai ba za su gane ba, waɗansu abubuwa sai mu jujuya. Amma wallahi akwai waɗansu kalamai in kana maimaita su kullum, to za su riƙa ciro kinka ne, za su riƙa ciro kinka ne. Kuma a lokacin da aka tashi matsalar wannan, a lokacin ta wannan Najeriya a nan, ko shi kanshi Kabirin sai da ya samu matsala, saboda a lokacin nan harkar zanga-zangar nan sun yi ta ciro kin mutane ko a su 'yan Najeriya da sauransu. Eh, to shi tun da shi ba shi bai ke wannan, mu ne masu yin fashin bakin a nan. To kenan akwai ababe yanzu wanda in muna yi muna furta da sauransu suna wannan, to shi da kanshi channel kin nashi sai su rihe shi. Eh, to shi yasa daɗin abin da a Hausa ne nake yi. Kenan in yau da a English ne nake ko a wani mi, wallahi da tuni shi an yi bloquer kin shi. To dan kenan Ghana su allié kin Amurka ne. Yanzu Amurka tana nema duk wanda sun gyara wanda suke so ci iko a Ghana na demokradiyya.
Yanzu duk waɗansu 'yan Ghana waɗanda suke blogger ne, YouTuber ne ko TikToker ne da sauransu, les activistes, yanzu ana na ana tracking kinsu, ana kama su. Kuma Amurka ta hana su visa, ta ce duk wanda suke ba su da, kamar in dai ba kai citizen bane na Amurka, to ka shiga uku. In dai dan Ghana ne kai, ka iya bakin ka, za su iya cafke ka. Amma in citizen ne, ba yanda za su yi da kai, babu wani yanda za su yi da kai in dai ba na Amurka, in ba dokar, in ba kai ka ce za ka je ka yaƙi ƙasar bane ko in su abubuwa. A nan wannan freedom kin akwai shi a nan, ba kamar horon shi bane inda ake tattafke waɗannan activist kin ko in su waye waye. A'a, na America ko shugaban kasa ko wani waye ka dan ka zo kai criticizing kin shi ko ka zage shi ko ka faɗi wani abubuwa na policy ba daidai bane ko za su cuci wata ƙasa ko wani mai, a'a, nan babu ruwansu. Nan ne daɗin, paske suna ba da kwatanci ne cewa su demokradiyya ce, kuma haka ne suna kwatantawa. A nan Amurka nan zaka huto ka zagi duk wani gwamnati da kake so nan ko wani waye, ba wanda zai zo kama ka. Ka yi ta faɗin sunan ko na 'yan binciken asiri ko na wani waye waye, duk da wanda zaka je ka wannan shi dai abin da a Amurka kakka je ka ɗauki abubuwa makami ko kai ka ce zaka yaƙi ƙasar ko wani. Wannan shine. Amma dan ƙasar tana cuta, dama wannan constitution kin America ta ba mu dama ka yi criticizing kin policy. Mu kuma policy ne muke criticizing. Duk abin da muka ga za a yi na policy ko wani invasion da wani mai aje a yi foreign country, a ce aje a yi invading kinsu, a'a, dole za a yi criticizing. Na Amurka diya suna yi, ko Republican ko Democrat ko wani mai zaka samu kowa iyaye activist nan ga kowa iyaye. Eh, to amma Faransai ne da yake su wannan kawai ba su san ba ma abin su ne. Yanzu in za ga an caccafke mutane kamar Kemi Seba da ya kwanan can suka cafke shi, shi ma can MC kin nan suka yi ta kakkama shi da sauransu. To wannan horon shi ce ake na Amurka, ai bisu maka haka nan ba, haka ba Amurka za su zo su. Akwai a no-go area a Amurka, akwai guraren wanda mun san no-go area ne, amma ba haka ba Amurka za su zo kawai su ce bari a zo a cafke ka. Duk da yake yan ƙasar mu da yake waɗansu waɗanda suna jin tsoro ko suna da a mi zai sa kuma na harkar ta yan Niger ta wani wayewa, ku bar su can a wannan kinsu, tunda saboda irin zukatanmu yanda suka mutu, eh, yanda suka mutu. Eh, shine a kullum Muhammad kuke ji a can mu ma wannan hatsari ne muke ɗauka da sauransu. Ce to Allah zai iya insha Allahu, tunda mu ba za mu shiga doka ba ta nan Amurka mu ce a za mu je abinda no-go area ne, ko ka je ka ce akai ma Amurka hari ko in su abubuwa da wani, a'a, ko akwai abubuwa wanda yake akwai takardu wanda a liƙe ne ba a buɗe su ba, amma duk abin da aka buɗe aka watsa shi kowa sani, shikenan kawai. Eh, babu wani wannan. To kenan kuma kamar yadda na ce muku, Ghana suna nan suna ta shishirye 'yan ta'adda can, yanzu ake musu training da Ghana. Benin yanzu abin ya fara sauƙi saboda Talon iya so su shirya da Niger. To sai aka maida su Ghana, tunda Talon ya shiga cikin matsala da dama. Akwai wannan economic crisis da ake yi, akwai crisis economic a Benin, iya so a buɗe boda. Su Chinese sun ce dole sai ya hudda waɗannan. To su Chinese ba za su buɗe boda ba sai sun tabbatar da ya kori waɗannan Yajuju wa Majujin da waɗannan yaran na Yajuju wa Majuju wanda suke can. Eh, akwai su diya suna can da motuna da komi, su ake kawo musu, su ake kawo musu bindigogin da sabon motoci, su suke kawo musu. To wannan shine. Don ka yanzu kuma Tinubu sabon salo da ya ɗauko, shi yasa na ce ku yi hankali. Yanzu Najeriya ma sai mun kula. Kuma na ji daɗi da aka je aka buɗe wata runduna ta sojoji.